Wasu daga cikin rubabbun musulmai sun cutar da Sheikh Abdul Jabbar, sun ci amanarsa, a yayin da kuma ga wani Kiristan ɗin kirki shi ya fito don ya taimaka masa. Amma abin kunya, abin mamaki, yau da za ka fito ka ce tsakanin musulmi da Kiristan waye mutumin kirki, za ka ga musulmi shi zai fara fitowa yana pretending ya ce maka shi mutumin kirki ne. In ka ce me yasa, zai ce da kai Alkur'ani, littafi mai tsarki, da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun karantar da shi yadda zai yi adalcin mu'amala da zamantakewa na amana da aminci da tausayin bayin Allah da duk sauran nau'uka na abubuwan alkhairi zai karanta maka a baki, amma aikace baya aiki da turba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dora shi akai. Yau gashi Kiristocin da kuke shirkantar da su, kuna arnantar da su, su ne suke yin koyi da abin da addinin su ya koyar da su da abin da littafin su ya karantar da su na taimakon bayin Allah da kishin yan uwansu, hatta ma wanda ba musulmi ba su taimaka masa. Wannan kadai bai ishe ku abin kunya ba a matsayin ku na wayanda kuke kirarin kanku kuna da auren musulunci cikin tauhidin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yau da mutane za su ɗauki ma'auni su auna ku da irin mu'amalar ku, su riƙe ku hujja a matsayin abin koyi a cikin addinin musulunci, ai ku kaɗai kun ishe su hujja su fita a cikin addinin musulunci, su yi muku fahimtar cewa addinin musulunci addinin zalunci ne, saboda irin abin da kuka yi na gaba da kiyayya da kuma biyan buƙatar ku da sunan addinin musulunci. Well, in other way, let me try and translate it in English so that some of our people that cannot understand Hausa tribe will be able to capture something and understand where I'm heading to. About this issue of Sheikh Abdul Jabbar that Omoyele Sowore want to assisted him. We pray that God should assist him too and bless him and guide him and his family. So we all know that this Sheikh Abdul Jabbar is a good Muslim and also he is a good lover of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and also a better standard guiding violation to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But they turned his issue upside down, presented him as an enemy of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, used political power. Some of our corrupted Muslims gathered themselves as much as possible. They cooperate together and took him to the jail 5 years ago. Bana son in karkata akalar magana zuwa ɓangaren siyasa, amma abin ya zama dole sai da haka, saboda ta can al'amarin ya faru. Bahaushe ya ce ta inda aka hau ta nan ake sauka. So ina kira ga Muhammadawa, ɗaukacin 'yan kafi baki ɗaya, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, mabiya Sheikh Abdul Jabbar da sauran manya-manyan kadirawa, da su haɗa kai su koma su karkata ga gwamnatin da ta gabata, domin kuwa a shirye take da ta karɓi mubaya'ar su, tunda dama mubaya'ar Sheikh Abdul Jabbar aka nema da miliyoyin kuɗi a wancan lokaci kuma bai amince ba. Hakan ya jawo irin kishi da halaccin da ya nuna wa gwamnatin mai ci yanzu, ya saka shi cikin wannan hali wanda duk mun sani duk abin da ya faru bisa adalci. To saboda haka waccan gwamnatin da ta gabata muna da tabbacin cewa gwamnati ce mai jajircewa da kuma naci da dagiya da ɗaukan duk wani kaskanci akan abin da take farautarsa har sai ta cimma nasara a kansa, wanda hakan ma mu shaida ne akan irin waƙiya da ta faru da Sheikh Abdul Jabbar. Sannan a ɓangaren gwamnati ta yanzu, idan mun ce mu tsaya jiranta mu ta'allaka a kanta, to fa lallai buƙata ba za ta taɓa biya ba. Duba da kuma akwai 'yan gwagwarmaya da lauyoyi da suka shiga cikin wannan al'amari domin taimakawa, amma sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe. Idan an bi ta waccan hanyar waccan gwamnatin da ta gabata, ina kyauta zaton za a samu biyan buƙata. Domin kar mu ta'allaka akan wannan gwamnatin ta yanzu mu ce muna jira ita ce za ta yi mana adalci, saboda kuwa da tana da niyya da kuma kishin Sheikh Abdul Jabbar, tun hawanta ba mu taɓa ganin wani yunkuri da ta yi ko wani furuci. Babbar alama da za mu yi amfani da ita ma mu gane shi ne a daidai kadamin da aka ɗauke Sheikh Abdul Jabbar daga cikin garin Kano zuwa gidan yarin Kuje Abuja, fitowa ta yi, mataimakanta suka ce su ba su da wata hanya saboda ba a yi shawara da su ba, ba su da masaniya akan al'amarin. Su nuna dai sun fitar da hannunsu, sun wanke kansu don kar a gane. Suka ce al'amarin na federal ne, wanda mun sani gwamnati ba wai iya state kawai take da alfarma ba, ko a federal tana faɗa aji. Kai, a faɗin ƙasashen duniya ba inda gwamna zai je yi magana ba a saurare shi ba. Amma kun ga basi ba, saboda yana tsoron Wahabiyawa makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi mai barazanar kada shi da ƙuri'unsu. Kuma muna son ya gane cewa waɗannan mutane dama ba san shi suke ba, ba su yi shi ba kuma ba za su yi shi ba. Amma tun da barazanar su ta riga ta yi tasiri a kansa, kujerarsa yake tsoro ta kubuce mai, ba zai iya tsayawa ya adalci akan masoyinsa wanda ya masa halacci ba. To mu nemi mafita, mu bi ta ƙarƙashin waccan gwamnati da ta gabata, wacce dama da ita aka kulla al'amarin, hanyar hawa hanyar sauka, kuma muna da tabbaci za ta saurare mu domin a shirye take da ta karɓa al'amarin. Ina kira zuwa ga su irin Bashir Ɗandago, Alhaji Aminu Mai Fata, Alhaji Salisu Kano, Muhammad Umar Azare Aljabbari da sauransu, masoya Sheikh Abdul Jabbar, irin su Bazullahi, waɗanda ina iya contacting ma directly, amma dai saƙon zai fi tafiya ta nan ya isa inda muke so.
So da Allah a yi wani yunkuri da sauran manya-manyan kadirawa waɗanda suke faɗa a ji su je su nemi alfarma ta ƙarƙashin gwamnatin da ta gabata ta haɗa kai da su, kamar yadda Sheikh Abdul Jabbar ya sha faɗi cewa iya yawan ku Muhammadawa kun isa ku sauya gwamnatin da kuke so kuma ta yi muku adalci. To muna fatan za a yi mana sharing wannan sako ko ina da ina. Allah ya samu dace.